Ƙara kyau kike yi wallahi. Ke ana ranar ma amma sai ƙara kyau kike yi? Ya gidan? Lafiya lau. Ya dai?
Baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
To, wane irin saƙo?
Ya ce in sanar da kai ka faɗa wa magabatanka saboda a turo a yi magana.
Insha Allahu, Asiya, a wannan karan ba zan baki kunya ba. Zan je samu Umma in sanar da ita. Kuma zan mata duk wani irin bayanin da za ta gamsu ta fahimta kuma ta amince a wannan karan a wuce wannan gurin.
To shi kenan Khalifa, da Allah kai ƙoƙarin hakan. Ka sani Khalifa na so ka, da Allah ka kai ƙoƙari kar ka ƙarfafa min gwiwowina, kar ka bari wannan karan sai ya mutu tafi a banza.
Kar ki damu, sai mu ba ta tafi a banza ba. Insha Allah wannan abin zan yi.
Kenan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai ka ne ce Umma.
Ke da an fara magana sai ki ce za ki je can ko za ki je can ko?
A Umma ce fa ta aike ni, gwanda na je na dawo, muka dawo sai mu tsaya mu ƙarasa hirar.
Mu tafi tare kenan?
Eh mun.
A wani shago ne?
Zan bayar ne.
Me kenan shago? Wasu ne yake gaya miki? Ni fa idan ban same ki ba ko? Ba na tunanin cewa akwai wata mace da zan iya saurara a duniya.
To.
Ki me yasa zan saurara wata mace bayan na riga na same ki?
Ka dai ta faɗa kana fasa min kaina.
Ba na girman da kai, gaskiya ce ai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Umma.
Kai, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu Umma.
Na ganka yau sai wata fara'a kake yi kamar gonar auduga. Lafiya dai ko mai aka samo mana?
Umma. Allah, ina tafi da labari mai daɗin gaske.
Allah. Kai, da Allah ga ya ban sha. Ba ni sha.
Mahaifin Asiya ne ya ce turo da magabata na a zo a fara magana aure. Saboda yan uwansa sun takura mata da magana cewa ya kamata a ce bayanan auren da ita. Umma, ya dai ya na garki ya ɓaci kuma ina faɗa miki labari mai daɗi.
Halifa, ba dole raina ya ɓaci ba. Ai dole raina ya ɓaci, Halifa. Maganan nan ba yau ba, ba jiya ba ake yin ta. Ana cewa ka fito, ka fito, ka fito. Wai in ka fito da me za ka fito ne? Halifa, ba aiki kake ba. Ba kai kuma ka san halin da muke ciki. Iya? Da me za ka yi aure? Da me za ka yi auren?
Ina maganar sana'a, sana'a ba sai da jari ba, kuma shi komai ai da ɗan hankula ne ba.
Ha! To ina jarin yake? Shikenan, kana da jari ai tunda kana da ƙarfi. Ka je ka nemi aiki na ƙwadago ko dako ko abin nan, me sunan shi, aikin ƙasa. Duk abin da ka nema, ko gini ɗin nan, duk abin da fa ka nema za ka samu fa.
Allah ya sauwaƙa. Ina graduate, na kammala karatu na digiri, na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan a dawo a ce wai ni in je ina ɗaukar kwano a kai ko kuma ina dako.
To.
A gaskiya bai zo yi ba Umma wallahi.
Eh, ba za ka yi ba, za ka yi ba. To da me za ka yi? Aure. In baka je ka nemi sana'a ka yi ba, da me za ka aure ta? Aure an gaya maka abun wasa ne?
Ni Umma kawai ki gagganda ki abin da yake hannunki a gagganda kawai a auren nan.
Da me zan gangada? Halifa, ko shekaru na sa a kasuwa ba za su kai abin da za ka gangada ba. Aure kuma dole sai kana da sana'a za a yi. In ba haka ba matsala ce babba Halifa auren nan.
Ko bashi ne ba sai ki ciyo ba? In ya so bayan bikin an gama komai ni sai in biya a hankali.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Tunda ni ban ga da abin da za a biya bashin nan ba, ina da kuɗin da zan biya ne? Ko shekaru na saka a kasuwa ba za su biya maka kuɗin aure ba. Balle ko ka ce. Ka zage kawai ka nemi abin yin, kana so ka yi ka samu ka yi aure. Ka nemi sana'a. Shagen girman kan tsiya, ka ƙi neman girman kai hana ka kai aiki, an ce kai leburanci ka ce wani nan ba za ka yi leburanci ba, kai kana bautar ƙasa. Za ka nemi sana'a ka nema ka yi. Ta yi aure shi kenan sai ka nemi wata ka aura.
Asiya. Asiya. Ɗazun da yamma na yi magana da mama. Ko magana ce ta sama na zo wurin ki domin mu yi wannan magana da ke. Ina son da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Insha Allahu komai zai shige. Ki daina tayar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ina son ki yi amfani da hikimominki da dabarunki domin rarrashin baba, ki kwantar musu da hankali akan wannan al'amarin.
Rarrashin baba fa ka ce?
Eh.
Kai ma ka san ai ba zan iya tunkarar baba da wannan maganar ba.
Kawai dai kai ka san yadda za ka yi, kawai na baka kwana 2 ka je ka ƙara tunani ka san abin da za a yi. Ka san wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, idan ta suɓuce ba mu da wata dama kuma.
Zan je in tunani. Bai kamata ki ringa yin irin wannan abu ba, ki daina ɓata ranki akan wannan al'amarin. Wannan abin ya shafe ki, ya shafe ni. Me amfani da maslahar da ya kamata domin mu samu tsira akan wannan al'amarin. Kin ji?
Shikenan.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wato Nuruddini, kai Allah dai ya maka albarka. Allah ya maka albarka, na gode ƙwarai wallahi. Wato irin yadda kake girmama ni ina jin daɗi ba kaɗan ba. Ka dai ji na gaya maka.
To na gode baba, amma yake ce wani wanda yayi wani babban abu. Gaisuwa gaishe.
Nura, babban abu ne wannan. Wannan ma babban abu ne. Ai duk mutumin da yake mutunta ka, to ba ka da kamashi. Ka gane? To duk da ko da an ce dai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To ka yi gadon abin arziki. Allah ya maka albarka.
Na gode baba. Amin amin.
Duk mutanen gida lafiya?
Kowa lafiya lau.
Kai, amma na ji daɗin hakan fa.
Yawa.
Na gode maka, ka ji Nuruddini? Allah ya maka albarka Nura, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin, sai an jima.
Ka ce ina gaishe su don Allah.
Za su.
Na gode maka Nura, ka ji? Allah ya yi albarka.
Amin.
Ikon Allah. Liman fari shi ya haifi gyatu masa. To kuma shi ya sanya duk abin da zai yi wallahi za ka ga yaron nan cikin natsuwa ke yin sa. Ya mai da ni kamar ubansa. Ganin baba ake mu.
Zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wa. Kina ji na? Ba wai na kai magaryan tukewa ba ne. Shin ni saƙon da na baki ki gaya ma Khalifa, kin faɗa masa kuwa? Domin ni na ga shiru.
Eh baba, na faɗa mishi. To da na faɗa mishi bai bani wata amsa ba ne ba, shi yasa ya dai ce min in yi haƙuri zai sanar da magabatan shi. To kuma bai faɗa min wani abu ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
A lokacin da na gaya maki kika faɗa masa?
Eh.
To abin da nake so da ke yanzu, ki sake gaya masa, ki ce na ce ki ne masa tuni, su nake jira. Kin gane?
Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura, in kin ji ya kiyo gyara. Ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Baba Karima.
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya fa. To. Shin wai kai Asiya na turo ta wajenka. Ba ta yi maka bayani ba ne?
A A ta yi mun bayani, ni ma na ba ta sako ta dawo da shi gida.
Na ji shiru ne. Me ta ce, me ka ce da ita? Dan ni ba ta gayin komai ba.
A dama na gaya mata cewar mun yi magana da mahaifiyata, kuma ta ce da Allah a ɗan ba ku haƙuri ku ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan saboda akwai ɗan wasu abubuwan da ake jira ba su kammala haɗuwa ba insha Allah.
To yanzu kai Khalifa, saboda Allah, ni abin da nake so in sanar da kai ɗaya ne, ba hana ka auren Asiya zan yi ba, don ka san wannan magana.
To amma ba magana wai kai da ita yawan zuwa nan ya isa haka. Ba shine magana ba. Kullum kai ta zuwa zance, kai ta zuwa zance, to sai ya zama zancen banza. Sai ka gaya wa magabatanka su zo mu zauna a yi zance gemu da gemu, to shine magana za ta inganta. Kana ji na da kyau? Wannan yawan zuwan naka to zai zama kaman wasa ne in ban ga magabatanka ba. Wannan shine sako. Kana ji na da kyau? Idan ba za ka turo manya akan magana yarinyar nan ba, karan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Ai ka ji magana ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wannan shine zance. Yawwa, ya kan magana ta zama kamar ta yara, kana ji ba?
To.
Yawwa. To abin da ya kamata kenan.
To.
Yawwa. Nuruddini, wato za ka ga na kira ka kira kuma irin na gaugawa. Ba wani abu ba ne ba, wato alheri ne. Abin da ya sanya na kira ka, Malam Nura, wato na tsaya na yi wani nazari ne, na yi tunani ƙwarai da gaske a kanka domin in faɗa maka wannan magana. Lokacin ka san wannan magana ya yi. Duba da irin yadda na samu na ga cewa kana da natsuwa, kuma duk abin da kake yi a cikin natsuwa kake yin sa, to shine hankali na ya kwanta da kai. Ina so ka nemi 'yar wajena da aure, ni kuma zan baka. Abin da ya sanya nake kwaɗayin haɗa zuri'a da kai, Malam Nura, kamar yadda na faɗa ne, hankalinka da na yaba da shi da kuma irin natsuwarka. Kuma ko a addini ya zo cewa iyaye su suke zaɓa wa 'yarsu miji nagari. Idan ya dace, to sun sani. Don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka, amma kar ka ji wani abu. Ina so ka yi aiki da natsuwa tare da hankali, ka fahimci inda magana ta ta dosa. Ka ji yadda magana take.
Na gode. Kuma insha Allahu zan bi umarni da ka sani in yi. In Allah yarda. Zan je in same ta, za mu tattauna da ita in Allah yarda.
To alhamdulillahi. To ba komai. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka same ta, ku gaisa domin ku fahimci juna. Ka dai san ni ba wasa ake a gidana ko wani, a'a, ba wasa, ni ne magana ta zauna. Yawwa. To wannan shine magana. Saboda haka Asiya, kin ga ina so ki yi haƙuri da wannan zaɓi da na yi maki. Ba fa dan wai nuna isa ba ce ni a wurina na yanke wannan hukunci na yi karan tsaye, ba haka ba ne. Ni na san abin da na hango a game da yaron nan Nura. Yana da natsuwa, tarbiyyan da yake da ita ita ce na gani, shi ya sanya kika ga na yanke wannan hukunci. Ban san abin da zaki ce ba. Ni iyakata da ke in ce ki yi haƙuri, ki karɓi wannan zaɓi da na yi maki. Dan ko ba komai ni na san cewa in Allah ya ƙarrata wannan abu tsakaninki da Nura, to Nura na tabbata zai kiyaye mutuncinki iya iyawarsa, mu kuma zai ci gaba da ganinmu da mutunci. To wannan abu shine dalilin da ya sanya kika gani na yi wannan hukunci.
To shi kenan baba. Na amince da zaɓin naka.
To shi kenan, abin da za a yi, tashi ki tafi. Kira min mamanki, ce ta zo.
Ya dai Halifa?
Mama, albishirinki.
A goro. Ta mece ce?
Call up letter ita ce ta fito.
Kalo leto.
Kai mama, ba call letter ba.
To.
Call up later.
To wannan kuma ai ku kuka sani faɗan ku turawa.
Ki san me mama?
Eh.
Wannan takardar ita ke tabbatar da cewa zan je in yi bautar ƙasa.
Eh. Kai.
Wallahi mama.
Allah, ina suka tura ka?
Jihar Lagos.
Iko.
Iko, ikon Allah.
Ikon Allah. Ƙasa ruwa sama kwano tsakiyar sarauta Allah. Cunkus ɗakin tsumma.
Wakarin ki sai an dawo.
Cunkus ɗakin tsumma. Wato can zaka tafi Iko.
Can zan tafi wallahi mama.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Gani? Duk da dai ban san komai ba, ai dai na dai ganta ko? Wato anan aikin yake.
A nan bautar ƙasar take.
A wannan takardar.
Ƙwarai makuwa, an yanzu in naje ba wannan?
Eh.
To wallahi ba a san ma da ni ba.
Hai.
Allah.
A to adana ta da kyau.
Wallahi.
Allah kuma ya bada sa'a.
Amin amin mama.
Ka san Lagos ba irin arewa bane.
Ai dama amfanin bautar ƙasa shine a je a saba da irin mutane daban-daban na ƙasa.
To abu a hankali, abu a hankali. Abba, abu a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya tsare mana ku.
Amin amin.
Kare ku, Allah ya bada sa'a.
Abin da nake gaya miki shine in ga lamari na iyaye dole sai muna yin haƙuri. Abubuwa ne wanda ya dai?
Kai, ya muka yi da kai? Eh? Na ce da kai ya muka yi da kai?
Ba wani abu na zo yi
Ba nan na ce da kai kan sake ganin ka ƙofar gidan nan ba, in dai baka turo manya ba?
Haka ne.
To me kawo ka?
Dama na zo in ban kwana ne da ita, zan tafi bautar ƙasa Lagos. Shine zo in sanar da ita, ban ma kai ga faɗar hakan ba sai Allah ya ƙara suwarka.
Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Gobe ko? To alhamdulillah. Kai na yi murna fa. Allah ya raba yari da ɓarawo. To abin da zan ce da kai, ka kama hanya kawai ka wuce. Kuma karan sake ganin ka nan wurin. Abin da nake nema kenan, dan abin naka naga ya zama wasa. Sannan kuma shawarar da zan baka kafin ka dawo din, sai kai tunanin ƙofar gidan da zaka riƙa zuwa, amma ba nan ba. Bace min da gani. Ba na son ganin ka kuma a nan. Lagos, ka zama ma ka daina wage, ka zama kwaɗan jaba wanda yana fadawa ruwa ce mungo. Eh, ka zama kwaɗan jaba. Ni ka gaya min ƙasar Yarbawa? Allah ne ya kama ka wallahi.
Zuciya ta saka ki a shan wuya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa nake gani ne ne?
Khalifa ne, bakaren ma.
Kai tsaya. Shin ne meye sunanka, liman kace ko ladan ko?
A'a, Halifa.
Halifa. Eh, Halifa ko?
Eh, tabbas ba. Bakaren ma.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya fa.
Masha Allah.
To wanke hannu.
Alhamdulillah.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Ya bautar ƙasa haka gama?
Eh, na kammala insha Allah.
A can Lagos ɗin?
Eh, a Lagos.
Ikon Allah.
Eh, dama na kammala ne nace bari in zo in sanarwa Asiya da cewar na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan na samu wani aiki a babban kamfani.
To, Asiyan ce ko?
Eh.
To, wato ka samu aiki.
Eh.
Allah sarki. Wato na Turawa ne kenan.
Babban kamfani ne, yana da rassa ma a America da Germany da France da China.
To ai wani abu guda, Halifa.
Na'am.
Baya ba ta kaɗan. Ai kana barin garin nan aka ɗaura mata aure, tana ɗakinta.
Asiyar?
Eh, a Asiya ai tana ɗakinta ai. Wallahi ta yi aure.
Aure?
Tana ɗakinta yanzu, tana ɗakin mijinta. Ka san shi aure dama wani bai auren matar wani. Haƙo. Kuma wani bai haihuwan ɗan wani. Wallahi. To in kaga abu ya zo haka da kuma sai dai abin dai Allah dai Ubangiji ya taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, ai ka ji abin yanda yake.
Targashi. Lalle akwai lauje cikin naɗi.
Ranka daɗe. Garma cikin naɗi ma kai.
Malam Khalifa, me ka sani dangane da mutuwar Hasiya, wadda ta zo gurinka a Raihan Hotels
Ta same ka a ɗaki mai namba 17. An tsinci gawarta a cikin ɗakin, kuma bincike ya nuna mana cewa kai ne mutum na ƙarshe da ya shiga cikin ɗakin nan bayan tashin.
Wallahi tallahi yallaɓai, wallahi ni ba ni na kashe ta ba.
To waye kashe ta?
Yallaɓai, ni wallahi ban san wanda ya kashe ta ba. Ba ni na kashe ta ba.
Daina kallo na ni, ka daina kallo na.
Ta yaya za mu iya yadda da maganganunka? Bacin ba ka da wata hujja kwakwara da za ka iya kare kanka. Kaga, ina so ka taimaki kanka, ka taimaki hukuma, ka gaya mana gaskiyar yadda aka yi ka kashe ta.
Yallaɓai, wallahi tallahi na rantse da Allah wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ban san wanda ya kashe ta ba.
Me ya haɗa ka da mata aure? Wato tun da ta ƙi ta aure ka, sai kai amfani da wannan damar ka ribace ta, ka janyo ta, ka kashe ta.
Wallahi lamarin ba haka yake ba yallaɓai. Ni bayan na dawo daga bautar ƙasa wata rana shine sai na je supermarket.
To ya abin yake?
Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Munafiki.
To daga supermarket ɗin ne.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Asiya?
Dama rai sangarai?
Wallahi kuwa Khalifa.
Ai na je gidanku. Sai baba ya gaya min cewa wai kin yi aure.
Kasawarka ta sa na aure wani ba kai ba, gashi har mun samu rabon wannan goyon.
Kin ga Asiya, bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba.
To ai haka ne Khalifa.
Kin ga nan ba wurin da ya kamata a ce muna magana ba ne ba. Ni a cikin contract ɗin nake shi ne samu gurin da ya kamata mu haɗu sai mu tattauna.
To shi kenan, gashi nan na kira ki. Zan kira ki sai
Okay, tam. Sai mun yi magana.
Saka ki a shan wuya a ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amana.
To ina kika bar gurin naki?
Na ba baban shi shi ma ya ɗanɗana yi. Khalifa, ya kaji baba ya ce maka na aure?
Ai Asiya, na ji ɓacin ran da ban taɓa jin irinsa ba a duniya.
Ka yi aure ko har yanzu ba ka yi aure ba?
Ban yi aure ba. Ai tun bayan da na rabu da ke har yanzu ban samu.